Alhamdulillah jama'a, a rubdugun da NATO da Europe suka yi wa Jamhuriyar Musulunci wanda ba a cika nunawa ba, ya kamata mu kawo muku yadda wainar ta kaya a can. Tsakanin jiya da daddare zuwa yanzu yanzun nan, Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta kaɗa F-35, F-35 da F-15 da F kai duk wani jirgi da suke gadara da shi sun yi amfani da shi daga jiya da daddare zuwa yanzu nan. Amma Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe F-35 kaɗai kusan guda huɗu, F-15 kaɗai kusan guda biyar. Kai, a taƙaice idan za a muku jimlar jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe daga jiya da daddare zuwa yanzu nan, ta kakkaɓe jiragen da suka zama su ne hatsabiban jirage, jiragen da ƙasar mamaya take tura shi kowane guri, musamman Lebanon, musamman Iraki, musamman Iran, a Iraki, musamman Syria, musamman Masar, kai duk dai ƙasar da ta mata rashin kunya za ta tura jiragen ne kai tsaye su shiga su je su yi ɓanna. To sun gwada irin wa'annan jiragen daga jiya da daddare zuwa yanzu, amma Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓar da jiragen gabaki ɗaya da wannan air defense ɗin nata wanda ba wanda ya taɓa ganin irin shi, kuma bata taɓa ba wata ƙasa ta yi amfani da shi ba, sai ita kaɗai ta fara amfani da shi. A yanzu jirgin da muke jira kaɗai ya fito shi ma a make shi shine B2 Bomber, shi kaɗai ne na ƙasar America, ko mun tabbatar da cewa ƙasar America ba za ta taɓa ba da wannan jirgin ba, shi ma a zo a kaɓar da shi. Jamhuriyar Musulunci dai ta fito ta ce tana jiran duk wasu ƙere-ƙeren su na zamani akan su tsallako su keto sararin samaniyanta, in Allah da ba za su koma ba. To jiya dai sun yi rubdugu, sun yi amfani jirage marasa matuƙa kan ba magana su wanda ta zubar, a missile wanda suka turo mata ba mamaki ba adadi wanda ta kuɓutar. Duk da Jamhuriyar Musulunci ta kai ta san ɓangarorin da ake kai mata hari, amma ta ja baki ta yi shiru, ta mai da hare-harenta ma ƙasar Yahudu. Ɓangarorin da ake taso da wannan jiragen su ne, ƙasa ta farko ita ce Qatar, Dubai, Saudiya, Kuwait da dai sauran duk inda base a Syria da dai sauran duk inda ƙasashen da base ɗin American yake, nan ake taso da wa'annan cruise missile ɗin da jirage marasa matuƙa da duk wani jirgi da suke bala'in ji da shi. To sun yi ƙoƙarin kutsawa jiya da daddare har zuwa yanzu, amma Jamhuriyar Musulunci tana ta kakkaɓe wa'annan jiragen, tana ta kakkaɓe su, tana ta kakkaɓe su, tana ta kakkaɓe su, suna zuwa tana mayar da su, ba su samu nasarar shiga ko ɗaya ba, ko ɗaya ba su samu ba samu shiga jiragen nan ba su samu shiga nasarar shiga ba. A yanzu Jamhuriyar Musulunci abinda take jira su yi amfani da shi shine kawai su ce za su jarraba ɗauko makamin nukiliya, sannan Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauko musu makamin da yake harba nukiliya tun kafin ya ƙara so ya je, kuma sun san da wannan. A wannan gaba ce muke gaya muku cewa babu yanda za a yi fa su ce za su yi taro, duk da dai sun yi ba su fito a hukumance akan cewa za su fito su taro wa Jamhuriyar Musulunci ba, sai dai su laɓe a bayan ƙasar mamaya. To a hakan muke ganin cewa babu yanda za su yi su fito da sunansu, su fito da ƙarfinsu. In kuma suka fito da sunansu da sunan ƙarfinsu, to Jamhuriyar Musulunci ta ce kowace ƙasa ce a duniya duk nisanta ta shirya mata makamin da zai je ya yi amfani ya lalata ƙasar, kuma tana jiran zuwansu. Kuma ta ce idan za su yi shekara 10 suna tsakalarta, makaminta ba zai yi kusa da ƙarewa ba, barantana ma su ce wai makaminta zai ƙare har su samu nasarar afka mata. Sun ce shekara 10. In kuma suka ci gaba da tsakalarta, ƙasar mamaya ta ba ta sati ɗaya daidai, in Allah da za a neme ta a rasa. Idan ta gama da ƙasar mamaya kuma sai mu ga wace ƙasa ce za ta fito. Saboda haka ci gaba da addu'a. F-13 da F-15 da F-15 da 2 Bomber shi kadai ne bai amfani da shi ba. Duk wani nau'in jirage na Faransa da na NATO da na Turai da na ƙasar mamaya da duk wani jirgin da ake gadara da Turawa nan suke gadara da shi a duniyan nan, a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe shi, ba su samu nasarar shiga Jamhuriyar Musulunci ba. Jirgi ɗaya ne kawai, B2 Bomber, shi kaɗai ne, shi ma kuma saboda ba sa so kasuwarsa ta faɗi, sun tabbatar da cewa idan suka kaɗo shi to za su buge, duk da dai dakarunmu na Yemen ma sun taɓa buge shi. A ci gaba da wato jama'a, yau dai zan yi wa 'yan Najeriya albishir ko kuma 'yan Afirka gabaki ɗaya. Yau zan yi wa 'yan Najeriya albishir da kuma 'yan Afirka gabaki ɗaya. In Allah yadda cikin 'yan kwanakin nan duk wani ta'addanci za ku ga sauƙinsa. Ƙarshe ma kuma za a neme shi a rasa tun ma kafin a wayo kansa. Saboda me? Saboda an daki uwar munafukar kuma an samu nasarar da an samu nasara. Duk wasu 'yan ta'adda da kuke ganin su a duniyan nan, kama da 'yan kidnapping, 'yan Boko Haram, 'yan Lakurawa da kuma 'yan kidnapping na Burkina Faso da na Mali da na Nijar, wallahi iyayen gidansu Su ne Yahudawa. Waɗanda suke ba su makamai su ne Yahudawa. Waɗanda suke ba su jirage marasa matuƙa suna kai hare-hare su ne Yahudawa. Waɗanda suke zuwa suna ginar arzikin ƙasar ku suke iba su ne Yahudawa. Ƙananan su ne Faransa, su ne Amerika. Duk wani tuggu na ta'addanci da na ƙaryar jihadi, in dai a faɗin duniyan nan ne, musamman ƙaryar jihadi, wallahi azim iyayen gidansu su ne Yahudawa, kuma su suke ɗaure musu gindi. Kwanan nan za ku fara samun sauƙi. Kwanan nan za ku ji taimako ya daina kaiwa, an fara samun nasara a kansu, ko kuma sun fara dawowa suna mubaya. Idan sun tabbatar da cewa za a kashe su, to za a haɗa baki da gwamnatin ƙasar ku da kuma su 'yan ta'addan, sai a ɗauko da wani sabon salo, a dinga cewa za a yi sulhu, za a yi sulhu, sai a dinga shiga jeji ana sulhu da 'yan bindiga, ana sulhu da 'yan Boko Haram, ana sulhu da 'yan ta'adda 'yan Lakurawa, ana sulhu da ko'ina, in fa sun san ƙasar tasu ce. In kuma sun san ƙasar ba tasu bace, irin su Nijar da Burkina Faso da Mali, to kwanan nan za ku ga suna sojojin ƙasar suna da gargazar su, saboda taimako baya zuwa, information baya zuwa musu, wato na ɗan satan asirin ƙasa baya zuwa musu, saboda fa an daki zuciyar munafurcin, an daki zuciyar ƙabilancin, an daki zuciyar addinin. Duk wasu 'yan ta'adda masu ƙaryan jihadi, duk wasu 'yan ta'adda masu ƙaryan jihadi, in dai a faɗin duniyar nan ne, kai uwa uba daidai da Siriya, kwanan nan za ku ga an samu nasara akan Siriya. Kwanan nan Siriya za ta dawo hannunmu. Kwanan nan wa'annan 'yan Tahariri Sham ɗin da 'yan Alƙa'ida ɗin da 'yan wannan ɗin nan gabaki ɗaya, kwanan nan za a gama da su. 'Yan Boko Haram kan kwanan nan za a gama da su. Sai dai idan sun tabbatar da cewa babu yanda za su taimaka, to za a umarci gwamnatin Najeriya da su 'yan Boko Haram ɗin da 'yan ta'addan da yake bakin su ɗaya, sai a je a yi sulhu da 'yan ta'addan. Kwanan nan za ku ga sulhu ya yi yawa, kwanan nan za ku ga nasara, cin nasara ya yi yawa, musamman a Nijar, a Burkina Faso, a Mali. Wallahi saboda an daki wadda ta hana duniya zaman lafiya, an daki wanda ta hana duniya zaman lafiya, an daki shugaban munafukan duniya wanda babu addinin da bata shiga ba, babu yaren da bata shiga ba, babu lungu da sako wanda bata shiga ba, na dai kar a zauna lafiya, kar kai ya haɗu. Saboda haka mu ƙasar Iran ba wai mu ce wa yaƙi ba, duniya ce wa yaƙi. Kuma kwanan nan wannan magana na gaya muku, za ku ga komai ya zo sauƙi. In kuma aka samu nan da sati ɗaya ana ruwan bama nan aka gama da su, to fa maganar ta'addanci, maganar sata, maganar kidnapping ya ƙare a faɗin duniyar nan gabaki ɗaya, ya ƙare. Gaskiya ce ta riga ta tabbata. Ku rubuta wannan ku ajiye, wannan albishir ne daga Ali Suwaga. Saboda haka ku fara ganin daga wannan karon, ku fara ganin sauƙi zai fara zuwa, sauƙin samun nasara, sauƙin mun miƙo kanmu ga munan, sauƙin aje a yi sulhu da 'yan kaza kwanan nan. Saboda haka karko gwamnatin Najeriya tana ta sulhu da nan, tana ta kaza, wa'annan sun kawo kansu, wa'annan ga su nan sun zo a yi sulhu. Kar ku taɓa tunanin cewa nasara ne. Iyayen gidansu ne aka daka. Yanzu ba ta mu suke ba, yanzu mu ba komai ba ne, ƙoƙarin ceto kansu suke yi, ƙoƙarin ya za su yi su dawo da ƙarfin suke yi, ƙoƙarin ya za su yi su kai jamhuriyar musulunci ƙasa suke yi, ƙoƙarin ya za su yi kar asirinsu ya tonu suke yi. Saboda haka yara 'yan ƙananan nan ba mata su ake yi ba. Saboda haka rubuta wannan ku ajiye, sauƙi ya sami insha Allah. Ƙarshen Boko Haram, ƙarshen 'yan bindiga, ƙarshen Lakurawa, ƙarshen duk wasu munafukai masu kashe musulmai da sunan jihadi, da sunan jihadi, musamman tsinannu 'yan Boko Haram ɗin nan, 'ya'yan tsinannu. Za mu dawo kanku don ubanku, musamman su wanda suka zo suka ɓata wa addinin musulunci suna, suke amfani da sunan musulunci suke kashe 'yan uwanmu musulmai, suka tayar da garuruwanmu, suka tayar da ƙauyukanmu, suka hana mu zaman lafiya, suke bi suke kashe mai la ilaha illallahu. Kwanan nan za ku ga cewa an samu galaba a kansu. In kuma ba haka ba, kwanan nan za ku ga ana ƙoƙarin sulhu da su, saboda su da gwamnatin Najeriya duk bakin su ɗaya ne, duk san makal. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma ku tabbatar da cewa duk sulhun da za a yi, duk kawo nasar, in dai ba kisa aka yi musu ba, to wallahi mu dai muna nan akan bakanmu, wallahi sai mun kawo ƙarshen su, kuma sai mun gyara Najeriya bi iznillahi. Saboda haka a ci gaba da yawa jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, ƙasar da ta tsaya wa addinin musulunci, wanda duk duniya ba ƙasar da ta tsaya wa addinin musulunci kuma take yaƙi akan addinin musulunci in ba ita ba. In kuma akwai, fito ka faɗa. Duk wasu munafukai yanzu wanda suke can ɓangaren, to yanzu za ku ga da gudu sun fara dawowa nan ɓangaren, saboda ɓangaren da suka ɗauka allolinsu sun tabbatar da cewa ba su iya kare kansu ba ma, barantana su kare su. Gwanan nan za ku fara ganin suna tururuwa suna dawowa ɓangaren gaskiya, kuma wallahi ba dan Allah aka dawo ba, an dawo ne domin a tsira.
Domin su tsira kar asirin su ya tonu, kuma asirin su ya riga ya tonu. Najeriya sauƙi ya fara samuwa, duk wasu ta'addanci sauƙi ya fara samuwa. A ci gaba da addu'a, insha Allah kwanan nan ƙasa komai zai fara yi, saboda zuciyar an fara. To alhamdulillah jama'a, babban birnin Isfahan na ƙasar Iran fa yana cikin tashin hankali a lokacin da aka samo gidaje da kamfaninnika wanda suke kera drum drum da kuma bama-bamai, yanda za a kai wa ɓangarori na ɓangaren gine-gine da ɓangaren ma'aikata, wanda za a samu nasarar wargaza jamhuriyar musulunci, wanda a yanzu haka Isfahan, wanda majoritin su Yahudawa ne a cikin wannan babban state ɗin, a yanzu haka a zagaye yake da jami'an tsaron jamhuriyar musulunci, inda take ta kama ɗaruruwan mutane, kuma take ta kama gidaje, take ta kama motoci, take ta kama kwantina kwantina a yau yau ɗin nan. Babban birnin Isfahan wato birni ne wanda Yahudawa suke a zaune a cikin wannan birnin, wanda da farko an yi tunanin cewa Yahudawa 'yan amana ne, har su ne suke zanga-zanga akan cewa jamhuriyar musulunci ta kai hari, ta kai wa ƙasar mamaya hari, saboda irin kisan da take yi wa 'yan uwanmu na Falastin, su ba sa goyon bayan su. To a yau fa su ma ta baro da kansu. A yanzu haka an gano shirye-shirye da kulle-kulle yanda suke ƙoƙarin wargaza jamhuriyar musulunci. A yanzu haka hankalin matakan tsaro na Isfahan da kuma na sauran garuruwa ga baki ɗaya an ɗauko su an sawo da su cikin babban birnin Isfahan, wanda a yanzu haka gida-gida da lungu-lungu ake bincike, ake ta fito da drum-drum da makamai wa'yanda Turawa a wa'yanda Yahudawa da NATO suka haɗa kai da wa'annan Yahudawan na Isfahan, suka ɓoye su a gidaje da kuma kamfaninnika da kuma dai sauran wajen ƙere-ƙere, wanda da ba da wannan abin ake ƙerawa ba. Daga baya suka juya suka ci gaba da ƙera drum drum domin wargaza jamhuriyar musulunci. Haba, dole Netanyahu ya yi frauding kafin ya kai harin nan, dole Trump ya yi frauding kafin ya kai harin nan. Shi yasa da suka kai harin farko sai suka ce akwai next target. To ashe next target din wannan shirin ne suka je suka yi, kuma Allah sai ya ce ba haka ba. Cikin ikon Allah gashi nan yanzu sai asirin su ne yake ta ƙara tonuwa. Kamfaninnika ake kamawa wanda da wasu abu daban suke kerawa, da ashe idan suka gama kera wannan abin, daga baya kuma sai su shigo su ci gaba da kera drum drum da babamai. Yanzu haka an gano sun fi ƙarfin a ƙirga gidaje kan wayanda aka kama ba iyaka a babban birnin Isfahan. A yanzu haka ana ta gudanar bincike, ana ta zakulo su, ana ta kamawa. Saboda ku taya ta da addu'a. Shi yasa muka ce rubdugun nan a hari dai in dai ta sama ne, wallahi ba za a taɓa kai wa jamhuriyar musulunci ba, amma in har da munafukai za a haɗa, to za a wargaza ƙasa. Dama a haka suke wargaza ƙasa. To cikin ikon Allah jamhuriyar musulunci ta san su, ta san su waye su, kuma gashi nan tana ta samun nasara akan munafukai, kuma Ubangiji Allah ya ƙara tona musu.